In dai san ta kun san wace ce ita. Eh, a cikin series ɗin Mijin Yarinya.
Ban san ma me zan faɗa ba.
A ɗan faɗa musu mana.
Ai ban san me kake so a faɗa ba.
Eh, wannan series da muke ɗauka sabo mai suna.
Okay, wannan sabon series ne mai suna Mijin Yarinya, kuma fim ne wanda yake ɗauke da abubuwa da yawa wanda yarinya kai ka san akwai darasi mai girma a cikin shi. To don haka kada ku bari a baku labari. Fim ɗin Mijin Yarinya season 1 yana nan tafe nan ba da jimawa ba insha Allahu za ku ga abubuwa na mamaki da darasi insha Allahu. Sai mun haɗe da ku.
Wannan shi ne director da sabon series ɗin da muke mai suna Mijin Yarinya.
Eh, ga yanan kamar da kuke gani. Mijin Yarinya. A ba abin da za mu ce sai dai mu ce 'yan kallo su saurare mu, insha Allah wannan shiri zai ƙayatar da su kamar yadda ya kamata bi iznillahi ta'ala. Allah ya fitar da mu daga kunyar ku, Allah ya sa kuma ku karɓi wannan shiri. Mun gode, mun gode.
Fito a cikin series ɗin da suna Hajiya.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani ga mu a location na Mijin Yarinya. Kai, Mijin Yarinya ba ƙaramin fim ba ne. Fim ne wanda zai faɗakar da ku kuma ya ilmantar. Na imanin cewa za ku san cewa an yi fim na gaske. Wannan Mijin Yarinyan zai fara zuwa muku a Ɗan Hajiya. Zai fara zuwa muku a Ɗan Hajiya Films. Zai fara zuwa muku a Ɗan Hajiya Films Production a YouTube ɗinsa. Kuma na imanin cewa ba za ku ji kunya wannan mu ba za mu ji kunya ba, kuma za ku ji daɗi. Mijin Yarinya.
Ko ruwa baya kawo.
Ya, kamar yadda kuka sani ga shi muna ɗaukan Mijin Yarinya, mun gaji mun yi likis. Saboda akwai wahala. Kallo yana da daɗi amma aiki kowane iri ne mai wahala ne.
Wani albishir za ka musu?
Muna fatan alkhairi kuma muna muku albishir da cewa wannan baƙar wahalar da muka sha mun sha ta ne domin mu nishaɗantar da ku. Mu ma mu ɗan samu ɗan kuɗaɗe mu sa aljihu. Ubangiji Allah ya albarkaci wannan aiki da muke yi, Allah kuma ya ba mu sa'a.
Hello, Munira. Sabon series ɗinmu mai suna
Mijin Yarinya.
This is your favorite actress. Ɗan fasa mu da faɗa musu wani abu.
To me zan faɗa musu? Ina cikin takaici. Ka san takaicin da nake ƙunsa kuwa?
Allah.
Kaga abin da babanmu yake yi da yarinyar nan kuwa, wai baby. Ni goɗe goɗe ma in nace masa saurayi na baby sai in dinga jin kunya, amma ubana wai baby yake cewa.
To mu haɗu da ku a YouTube channel mai suna Ɗan Hajiya Films Production. Akwai
Sha kallo a Mijin Yarinya. Za ku sarara, za ku ji daɗi, like za ku sha dariya sosai da sosai.
Thank you. Ya, Mustapha Shan ke magana, assistant director a fim ɗin Mijin Yarinya. Tara, Mijin Yarinya series labari ne mai kyau. Labari ne mai kyau, za ku ji daɗinsa sosai sosai. A YouTube channel mai suna Ɗan Hajiya Films Production za ku same shi. Thank you. Alhaji, za ka iya cewa wani abu akan series ɗin nan?
Mijin Yarinya shine muke cikin aikin kuma muna fafatawa saboda abin da muka saba kenan mu nishaɗantar da ku. Kuma insha Allahu Mijin Yarinya kamar yadda kuka ji dole ne ya zama mu ɗin nan mu fito da ita saboda ku mu faranta muku rai. Ku kalle mu a wannan fim ɗin da ake kira Mijin Yarinya.
Wannan ita ce jarumar fim ɗinmu mai suna
Mijin Yarinya.
Eh, sunan ki na gaskiya, sannan wani albishir zaki musu?
Sunana Amina Yar Fillo. Ina yi wa masu kallo albishir da su tara, su jira, su kalli wannan fim ɗin namu mai suna Mijin Yarinya. Zai ƙayatar da su, zai nishaɗantar da su sosai da sosai.
Wace ce yarinyar?
Ni ce.
Wancan waye to shi kuma a bayan?
Wannan ɗana ne.
Ni nake gaggaura mata mari.
Wa za ka mara?
Ni ne maganinta.